وعلى آله الطيبين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, a 3 ga watan Jimadal Thani ko Jimadal Akhira, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 12, miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 499 a shafi na 217, sabon babi da ke kan shafin. Al'imamu Khalil, Allah ya ji kansa, ya ce: babun fi sharika, babun da zai magana a hukunce-hukuncen sharika. Aka ce shirka ko sharika, shirkan yafi ma'ana partnership, watan haɗaka da cuɗanya, mutane su haɗa kamfaninsu na neman kuɗi. To za mu ji kashe-kashenta da hukunce-hukuncen kowane kashi. To amma zai fara kamar yadda ya saba da ma'anan abu, sannan sharuɗansa da ke cikin rukunansa. Sai ce a sharikatu, abin da ake ce ma haɗaka, tarayya a dukiya, shine idhunun fi tasarruf lahuma ma anfusihima, shine mutum biyu ko sama da mutum biyu da suka yadda za su haɗa kuɗinsu ko dukiyarsu su yi mu'amala ta kasuwanci tare, shine to kowane ɗaya daga cikinsu ya ma ɗayansa izini a tasarrufi lahuma don kansu, ma anfusihima, tare da kuma kowanne kuma na da a dunkule dai a Hausa shine mutane su tarayya, kowanne daga cikin ɗaya ya ɗan uwansa izini wajen tasarrufi a dukiyarsu a tare. To wannan shine haɗaka ko tarayya. Wa inna ma tasihu min ahli tawkili wa tawakkul. To rukunan tarayya, sharika, uku ne. Rukunin farko shine masu wanda su kulla akadin tarayyar, mutum biyu zuwa sama da haka. To sharaɗinsu shine kafin tarayyarsu ko haɗakarsu ta inganta, to sai sun zama ahalin tawkil wa tawakkul, ma'ana kowannensu a shari'ance ya halasta ya iya wakilta wani ko a wakilta shi. A tawkil, zai iya wakilta wani, wa tawakkul, shi ma zai iya ɗaukan wakilci, ma'ana wanda zai iya wakilta wani a al'amuransa ko shi ma za a iya wakilta shi. Za a yi sa mutum shi a shari'a ya halasta zai iya wakilta wani, amma shi ba za a iya wakilta shi ba. To wannan ba bai cika sharɗin a tarayya da shi na haɗaka ba, sai kowanne daga cikinsa ya zama ahli tawkil wa tawakkul kenan, baligi mai hankali, mai wayo, wanda ya san amfanin dukiyarsa, ya san amfanin dukiya, bar da wawa, bar da ƙaramin yaro. At-tawkil wa tawakkul kenan. Wa lazimat bima yadullu urfan. To sai rukuni na biyu shine sigar da ake yi a akadin haɗaka. Shi ma lazimi ne, ana yin shi ya kullu. To kuma yana kulluwa ne bima yadullu urfan, da duk abin da ke nuna a al'adance an yi tarayya. Duk lafazin da aka yi amfani da shi wanda a al'adance, a al'adan gurin ko a dokan gurin, in dai mutum ya ce ma ɗan uwansa haka, shi ma ya ce ya yarda, to sun yi haɗaka. To haɗaka ya inganta da wannan. Kamar misali ka ishtarakna, kamar ce to mun yi tarayya a wannan dukiyar, kawo na kan kawo mu yi tarayya, ya ce to gashi mun yi tarayya, ko mun yi haɗaka, ko zo mu haɗa kamfani, ya ce na yadda. To shine duk abin da in an yi zai nuna tarayya a al'adance, to kamfani ya kullu, haɗaka ta tabbata. Sannan sai faɗi da abin da ake ce bi zahabaini, misali ne kawo da zinare biyu. Kawo misali yanzu A ce da 2,000, kawo 1,000, kowa ya kawo 1,000, mutum biyu ne. Aw wariƙaini, ko kuma azurfa biyu, kowa ya kawo azurfa ɗaiɗai. Ittafaqa sarfuhuma, da wanda abin wanda canjin su ɗaya ne, kuɗaɗe ne da aka amfani da su da wanda mu ba yanzu ba ne ake amfani da su, sai aka ce canjin su ɗaya ne. Za a yi misali duk zinare ne guda, kowa ya kawo ɗaya, amma canjin su ba ɗaya ba, to ba a yi, sai in canjin su iri ɗaya ne, ko kuma azurfan. Domin wannan misalin ba shi a naira, duk wata naira 1,000 da naira 1,000 canjin su ɗaya ne, da 500 da 500 canjin su ɗaya ne. To shine, amma in irin wancan na wancan lokacin sai zama canjin su iri ɗaya. Wa bihi ma minhuma, kuma za a iya yi da waɗannan abubuwan guda biyu, minhuma, da gare su, ma'ana wannan ya kawo zinare, wannan ya kawo azurfa, amma dai ya zamanto ƙima ɗaya ya tashi ƙima ɗaya in suna so su yi daidai da daidai. Kawo misali a ce naira da dala, duk da a darasin goben Allah ya kai mu za mu ji wani kes da yake nuna in an samu bambancin irin zinare da azurfa kamar bai inganta ba. Amma abin da yake so nuna nan cewa kawo misali wannan naira ya bayar, wannan dala, to za a iya yi, amma sai ya zamanto an san ƙima kowanne. A in dala 1,000 ya kawo wannan, to wannan shi kuma a san a naira nawa ne daidai da dala 1,000. To in ya kawo sun yi daidai da daidai kenan. In kuma ba daidai da daidai ba ne, kowanne dai an san ƙimar abin da ya sa na jarinsa. Wabi ainin, ana yin tarayya haɗaka da kuɗi, kowa ya kawo kuɗi. Wabi ardin, ana yi da kadara, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kadara. Wabi ardaini mutlaqan, haka nan ana yi da kowannen su ya kawo kadarori, da wannan kadara, wannan kadara ya kawo, mutlaqan, kowane irin kadara ne, iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba, za su iya haɗaka. Saboda za mu ji nan gaba haɗaka na irin karantawar musulunci irin na da shine, kuma har yanzu ana irin su ɗin ma, akwai na dukiya, akwai na jiki, akwai na alfarma, za mu ji su. To kowa zai iya zamanto na kadarori ne, kowa kadara ya bayar suka shiga kasuwa da su, iri ɗaya ko ba iri ɗaya ba. Wa kullun bil qima yawma uhdira la fata, kuma kowanne daga cikinsu za a yi masa kima ne, da kima za a shiga. Ce to idan mutum misali wannan ya kawo fulotinsa ne, wannan kuma ya kawo motarsa, dama mai ya tsada, gara a sa ta a yi kasuwanci, to kowanne za a yi mata kima na kuɗi sannan a shiga harka. Ƙima kuma yawon uhudura, kimanta a ran da aka zo aka kawo ta za a yi haɗakar. La fata, ba ranar da ta yi fauci ba, ba ran da aka sai da ita ba ko aka ta fita a hannunsa ba, farashin ta a ranar, farashin kayan a ranar da aka kawo za a yi haɗakar. Don misali za a yi yau aka kawo aka yi haɗakar, ƙimar ta kaza ne, amma kuma gobe ko jibi da za a sai da ita ƙimanta ya canza, to za a yi lissafi ne da ƙimar da ran da aka halarto. In sahat, idan haɗakar ta inganta, shine zai zamanto ƙimar abun a ranar da aka halarto da shi za a yi haɗaka. In khalaqa walau hukuman, kuma hakan yana tabbata ne in khalaqa, idan sun haɗa dukiyar nasa haƙiƙatan, ga ta an cakuɗa guri ɗaya, au hukuman, ko a hukunci, ba cakuɗa ta guri ɗaya ba amma an aje ta guri ɗaya, wani kila wani ya gani zai ce na mutum ɗaya ne, an haɗa su. To irin wannan idan wani abu ya samu ɗaya daga cikin dukiyar ko na ɗaya daga ciki, to ta shafe su duka in sun cakuɗa ta. Shi yasa ce wa illa, in ko ba su cakuɗa ba, kowa na hannunsa ne, amma dai ana business ɗin tare, to fattalifu, shi ma ya halasta haka. Yanzu muna tarayya, kai kana harkan floating, na harkan moto, ce to mi haɗaka, amma kuma kowa na zuwa na harkar shi, ba a haɗa dukiyar guri ɗaya ba. To in ba a haɗa ba, to wa illa fattalifu min rabbi, in ba a haɗa ta guri ɗaya ba, To idan aka samu wata ta halaka ko ta ɓata, to na mai wanta halaka ne. Ina harkar moto, kana harkar fuloti, wanda ke mai haɗa liman da harkar moto, shi mutum yana harkar motoci, wani yana harkar fuloti. To amma sun yi tarayya cewa za mu yi haɗaka kusa ƙulla a haka. Da haka idan aka cinikin fuloti, suna iya raba riba, wannan ya ciniki kaza misali. To tunda ba su haɗa dukiyar guri ɗaya ba, tare da sai wani aka mai mota aka daka masa wawan motarsa, aka yi masa sata ko ta haɗari ko ta to kuɗinsa ne. Shine fattalifu min rabbi. Wa mabti'a bi ghairihi fa bainahuma, abinda kuma aka siyar bi ghairihi, ba da wanda ba na ba wanda ya ɓacen ba, na ɗaya ɓangaren kilishi ya saida, to fa bainahuma za su raba riba tsakaninsu. In kuma asara ma ne aka yi, ba a ci riba ba, faɗuwa aka yi, to a tsakaninsu. Wa alal mutlifi nisfu samani, shi wanda nashi ya ɓace yana da rabin kuɗi. To nan sun gyara makalli, sun ce da yana da rabin ƙimar kasansa da yake ciki. Ma'ana in kuɗinsu ba zo daidai ba, dama kowanne da yawan kuɗinsa, to dama ai riba haka ma ake raba ta, haka ma asara. To shine idan abin da aka siyar, to tsakaninsu, wa alal mutlif nisfu saman. Idan kuma asara aka ko wani abu, to shi wanda nashi ya ɓace ɗin yake sa ran ya ci riba a wannan, in faɗuwa aka yi, to zai biya rabin ƙimarsa. Wahal illa an ya'lama bitalafi falahu wa alaihi aw mutlaqan. To shin sai idan shi wanda nashi na nan bai hallaka ba, bai bata ba, ya san batan na wancan, shine falahu wa alaihi, in riba ne ma ta samu a ci da shi, in faɗuwa ne ta hau kansu ga baki ɗaya, ko mutlaqan, ko ma bai sani ba, illa an yadda iyal akhadha lahu, sai in yadda a wancan a wannan yau na sai daɗin kaina ne, ba na tarayya ba ne. Taraddudun, akwai taraddudun malaman Malikiya. Ma'anan wannan maganin, idan shin wancan sharaɗin cewa idan wanda na shi ya ɓace, to ya ɓace, ya halaka ne, don haka ba maganar. To shin sai abokin tarayya nashi wanda shi nashi na nan lafiya lau, bai halaka ba, ya san da halakar, to shine duk abin hukuncin zai hau kansu na samu ko rashi, ko kawai ko bai sani ba. To akwai taraddudin malamai wajen fassara Mudawwana. To sai suke cewa sai ƙara kawo istisna'i to gaciya, yace sai inda kuma tun da kila ba haɗa dukiya suka yi ba, inda ya siya ya siyar da sunan ba na tarayya ba, to wannan bai shiga cikin labarin wanda za a yi lissafi ba. Suka ce ya halasta yin wannan tarayyar walau gaba na kadu a hadihima, ko da kuɗin haɗakan ɗaya ba shi a lokacin, in lam yab'ud wa lam yuttajar li hudurihi, idan bai riga ba nesa yake ba, kusa yake, za a iya kawo dukiyar ko kayan kuɗin da za a haɗa a haɗakan, kuma walam yuttajar, ba a fara juya ɗaya ba, li huduri, har wacce ta zo. Ma'ana idan abin haɗakan nasu zai ɗauko shi misali daga wani gari ne ba nesa ba, sannan kuma wanda za a haɗan ba a fara juya ta ba, to babu laifi, a haɗaka ta yi ta kullu har a kawo a haɗa a fara. Amma idan wannan aka fara juya ta, wacce bata halarto ba, to haɗaka bata tabbata ba. To in Allah ya kai mu darasi na gaba, zai ci gaba da lissafa kuma irin abin da ya saba ma sharɗi ba za a yi haɗaka a ciki ba. Shine ce la zahaba bi waraqin, la bi zahabin wa bi waraqin. To Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗan yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar dukiya ce da ba za ta haɗu ba. Kamar misali da aka yi maganar mota da ƙasa. To amma an tsaya an yi computing value kamar yadda ake so a yi. Cewa kowa.
A san value ɗin contribution. Wato kana harkar fulotai, iya adadin Ƙarfin jari.
ƙarfin jari.
Ni kuma ina mota, ga asalin ƙarfin jari, amma ba a irin a ce ai pooling bane kafin a fara, sai aka samu asara from either of the so shin kowa mai ƙasa in an yi asara tashi ce ko asarar sharika ne?
An kafin a yi ne, ai asarar kowanne daga ciki ne. To sannan me yake da suna, kamar da yadda na fahimta.